Jawabin nan na wannan game ɗin da ake cewa Hamster Kombat. Hamster Kombat wannan game ne da yake da farin jini a duniya, yana da masu yin membobi kamar sama da miliyan 200, kuma shine wanda ya fi kowanne farin jini a waɗannan games ɗin da ake na cryptocurrency ɗin nan, wanda ake yin su da sunan game, kuma mutum ake ɗan bawa a ƙarshe ake ɗan bawa mutane ɗan wani ɗan abin da ba a rasa ba, wanda yawan adadin yawan ƙoƙarinka da kai shine yawan abin da ka samu a ƙarshen period ɗin da suka ɗauka, iya zangon da suka ɗiba na za su yi zangon farko. To abin da aka samu to shine zai zama za su ba kowa ladansa. Za a baka ladanka gwargwadon ƙoƙarin da kai a wannan wasan. To wannan bayani ne na kashi biyu wanda za mu yi magana akan yadda mutum zai sami riba mai yawa ba tare da ya sha wahala ba. Tun da an shi wasan ana taba shi, ana taba, za ka taba fuskar wayarka ne kana tapping, kuma nambobi suna fitowa. Wannan nambobin kuma su ne coins, duk da ba yana nufin coins ne na gaske ba, shine dai an kira su coins ko kuma tokens, domin kowane abu sai an sa masa suna zai iya yiwuwa. To yaya abin yake? To ya danganta da su masu game ɗin yadda suka zo da bayanin da za su yi. To akwai wannan bayan bayani shine idan ka kalli kamar yanzu sun sauƙaƙa abin, to an sauƙaƙa abin matuƙar gaske, wadda idan ka kalli shi fuskar game ɗin naka, za ka ga akwai daily combo, akwai daily cipher, akwai kuma daily reward. Daily reward shine kullum za ka shiga suna ba da wasu kyauta. In ka ga daily reward, to yana nufin sai ka shige shi duk bayan 24 hour ke sauya. Idan ka shiga za ka ga wa symbol na YouTube. To suna kullum suna saka team din YouTube da yake ba da update na yadda duniyar shi wannan wasan take. To in ka kalla team din ba sa wuce minti 2 zuwa minti 3, wani minti 2 ne, wani minti 1 ne ma da ko rabi, wani minti 2 da rabi, ba da ya wuce minti 3. To idan ka kalle shi, to za ka fita. In ka fita za ka ga an sa maka after, in an cikin bayan awa 1 ka dawo. To in ka dawo za a baka coins guda 100 na bonus na wannan kallon da kai. Shi ma na ɗayan za ka ga shi ma an saka masa, shi ma an ka kalle shi za ka shi ma update ne akan duniyar shi ta crypto din, to ta Hamster din. To idan ka shi ma ka fita bayan an ɗaya za ka zo kai claiming. So akalla a awoyi, a yan mintuna da basu guda 6 ba, za ka sami coins kusan 300,000 ko sama da haka. To sai kuma akwai task a cikinsa, wanda idan baka yi linking ba sai ka linking. Ana za ka sa social media ɗinka, ka je ka ɗan shiga ka ga me aka yi. Akwai community, ka ga Telegram community ɗin su, ka duduba ka gani, ka shiga haka, sauran da za ka ga gansu a ciki a gaba ɗaya. To in ka yi wannan shi ma kowanne wani 5,000 ne haka za a ba da, wani ya baka. To in ka yi wannan kuma sai kuma ka akwai abin da ake cewa daily cipher. Shi kuma daily cipher wasu irin wasanni ne aka irin su dabar ne na wasan dara da ake yin sa. To sukan sa kalma ne. Shi Telegram shine ainihin hanyar da ake sadarwa a da kafin a yi telefon, kafin a kirkiro telefon a rinka magana. To ita wannan an fito da wasu dash ne ana ce musu Morse code, suna sunan su International Morse code. Shine dash, dot da dash. Kamar A tana da amana, kamar E tana da dot ne, ko kuma kaga dot A shine kaza, dot dot kaza shine kaza. To kowane harafi an bashi abin nan Morse code ɗinsa, wanda idan aka haɗa wannan abin, idan mutum ya zauna ya haɗa wannan abin, to shine sai a ga saƙon da aka aiko da shi. Tunda ana amfani da Telegram ne yanzu dai yawanci ba mu san shi ba, an daina amfani da shi wajen 2000 wani abu a gaba ɗaya a duniya aka rufe shi. Su kuma waɗannan suka yi wa dabara suka dawo da shi. To ana sako wannan kalmomin, abinda za ka yi shine ka gano a dot ɗin da za ka saka kai. Normally kuma mutane sukan saka shi a website haka, ko kuma group group haka, ko group ɗin crypto wasu sun kai za ga an yi maka. Kawai abin da za ka yi shine, da yana da wahala buɗe, amma yanzu bai da wahala buɗe. Kawai da ka taɓa daily cipher ɗin, za ga wani ɗan aljan ɗin da gidan ya koma ja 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 ka, kawai sai kai tapping. In kai tapping dot haka, dot zai dot kenan. Idan ka ɗan danna zuwa kamar saka ka bashi dan yatsan kamar sakan 2, to ya zama dashes kenan. To idan kai za ka ga namba ta fito. To da haka za ka haɗa nambobin. In ka haɗa nambobin za ka sami kyautar coins miliyan 1. To sai kuma daily combo. Shi kuma daily combo shi kuma ana samu, ana ba da kyautar, suna ba da kyautar garabasa ta coins miliyan 5 a kullum. In kai wannan za ka samu coins miliyan 6 kyauta. To yadda ake shi kuma wannan, Shi a in kai shiga za ka ga wasu katika sun buɗe. Akwai gidan, akwai market, akwai PR team, akwai special, akwai legal. To a special kuma akwai, a cikin special za ka ga gidajen guda biyar ne, amma za ka uku za ka gani. To idan ka danna special za ka ga akwai new card, akwai kuma my card. To waɗannan za ka gansu katika ne, za ka gansu wasu a buɗe suke, wasu kuma ba a buɗe suke ba. Duk wanda ka gan shi da kwaɗo, to kai ne za ka buɗe shi. Sai kai amfani da yadda ake buɗe shi kuma shine in ka ga za ka ga a ƙasansa an yi rubutu kamar yadda ake gani a cikin bidiyon nan, za ka ga a ƙasansa an yi rubutu. To wannan rubutun da aka yi a ƙasansa to shine abin da za ka shiga wannan katin ya buɗe. To wani kuma ma in ka je za ka buɗe shi, sai ka ga shi ma wannan katin za ka ce ma ka buɗe shi ma sai ka siye shi, sai ka siye shi. To in aka ce maka, to misali in ka samu kati ba zai buɗe ba sai ka je cat A, to za ka ga cat A ɗin tafi cat B ɗin tsada. To dole ne ko nawa ne ka sa ka buɗe shi. To in gaji za ka ga ka buɗe, da me za ka buɗe shi kuma shine da kuɗinka da ka tara da kake tapping da su ko ka samu ta bonus, to su ne za ka sayi wannan. Wani kuma za ka ga cewa za ka kai shi level, yana level 0 ne, za ka kai shi level na uku ko na biyar ko na shida. To dan ka sayi shi dole sai ka kai level ɗin da aka nuna cewa wani za ga level 12 ne, wani level 15. To ko level nawa aka rubuta sai ka kai wani level ɗin zai buɗe. Yana buɗewa kuma za ka iya samun wasu ma sun buɗe. To in ka buɗe shi to shine to buɗe wasu. Idan kuma wani za ga ba a market yake ba, wani sai ka je legal za ka same, wani sai ka je special za ka same, sai ka je ka buɗe wannan sannan za ka dawo baya ka ga wannan katin ya buɗe. To mahimmancin buɗe wannan katin shine zai baka dama ka ƙara ƙarfin ko kuma yawan profit per hour ɗinka. Profit per hour yanzu abin da suke cewa su masu yi wannan abin shine da profit per hour ne za su auna mutane, ba wai ko yawan coins ne. In kana da coins miliyan 100 ba yana nufin kana da za a baka dala miliyan 100 ba ne ko dala 10,000. A'a, za su zo da wani ma'auni ne wanda wannan ma'aunin za a ɗora shi ne akan ma'aunin profit per hour. To shi profit per hour, kamar yadda na faɗa a wannan ɗin farko, gidan farko, cewa profit per hour shine yake baka dama ka samu abin da ake kira passive income. Amfanin profit per hour a yanzu a gare ka shine zai baka abin da ake kira passive income, wato wasu kuɗaɗe wanda za ka same su idan kai wani ɗan aiki. Kamar misali na ce kamar mutum yana gindin bishiyar mangwaro, mangwaro ya nuna bai faɗo ba, to ko dai ta zaman hijira sai ranar da mangwaro ya faɗo, ko kuma yayi wani abu ya ɗauki kara ya zunguro ko ya girgiza reshe ya faɗo. To yadda za ka samu wannan passive hour din shine ka sayi waɗannan katunan. Kowane kati za ka ga a saman sa an rubuta profit ɗinsa, ga gain ɗin da za ka samu. In za ga kowanne kati an sa ga kuɗinsa a ƙasa, an sa su da an yi da rubutun ruwan gwal a sama, kuma za ga an sa profit, wani an sa wanke, wani an sa ɗaruruwa. To yawan profit ɗin shine darajar katin. Kada ka sai katin da ka sa kuɗi, wani katin ya miliyan 2 za ka sai, wani miliyan 5 ma zai ga kuma yan ɗaruruwa ne. Wani katin kuma za ka ga abin da za ka saka shine a yan kuɗi kaɗan za ka saka sai ka mallake shi. Misali wani katin za ka gan shi wanke ne, amma kuma da coins 500 za ka siye shi, coin 500 za ka sayi. To in ka ga wannan kai haka, to sai ka duba ka gani in yayi tsada sai ka bar shi, idan dai ba wai dole ba ne sai ka yi wannan za ka yi. So saboda haka mutum zai duba ya gani, ya amfani da kuɗin sa ya sai profit per hour, ka gyara, ka ƙara yawan profit per hour ɗinka, saboda shine zai baka dama ka samu kuɗi da jimawa idan aka launching ɗinsa. Sannan profit shine kuma zai baka dama ka samu wannan income, passive income ɗin da kake buƙata. To shine dama ta mallakar ka samu kuɗi masu yawa a lokaci kaɗan ba tare ma da kayi ba. Shi sayan buɗe waɗannan katunan zai baka dama ka sami miliyoyin coins ba tare da kayi tapping ba. Wasu ba sa yi ma, wasu ba sa wani mining. Kawai abin da suke shine za su buɗe wannan katukan su saye su, shikenan in suka gama sai kawai sai gobe kuma su sai wannan bonus ɗin. Kullum a kowace rana kana da dama ka sami, a kowace rana kana dama ka samu coins miliyan 6 ba tare da ka je kayan mining ba idan ka rinka sayan wannan katin. To babban matsala kuma shine su waɗannan katunan akwai waɗanda sai ka je ka inviting ɗin friend guda biyu ko uku ko biyar, wani sai kana da referral. Shi yasa ɗaya katin muka yana da muhimmanci shi mutum ya tabbata cewa ya yi inviting ɗin friends. Kuma yana da muhimmanci a abokai su dinga karɓar wannan invitation ɗin domin su taimaka maka. Katunan ba za su buɗe ba, dole sai kana da friend kamar guda 15 a wani. Idan ka mallaki friend kamar 15 ko 10, to shine zai baka dama dukkanin katukan nan ka iya buɗe su. Amma wani katin ba zai buɗe ba, dole sai ka inviting ɗin friend. To idan wani kuma ya kana da referral, to idan kana da referral, kana da friends, invitation ɗin friend, to shine zai baka dama wannan katukan dukkan saye su. Komai tsadar kati kuma idan ka ga yana da daraja to ka saye shi.
Wani katin bai da daraja amma kuma yana da tsada, wani katin kuma yana da araha amma kuma yana da daraja. To waɗannan katukan ne mutum zai bi su saye su domin ya samu damar tara passive income ya, sannan kuma ya samu damar da idan ya zo zai samu kuɗaɗe masu yawa idan da aka yi launching ɗinsa. Amma shawarar da ake ba da ita ce shine kada mutum ya kona coins ɗinsa gaba ɗaya wajen sayan waɗannan katina. A lokaci guda kaka zauna ba ka da coins, domin sun ba da wasu ƙa'idoji wanda yake insha Allah a wannan na gaba za mu zo da bayaninsa.